Sami farin yadi ka ɗinka riga da wando. Idan mace ce ko farin hijabi ne ta ɗinka in za ta yi wannan aikin. Amma ba sharaɗi ne sai sabo ba, amma in son samu ne a samu sabo sai a zauna a yi wannan aikin. Jalabi ne na samun kuɗi, kuma shi aikin a zama ɗaya ake yin sa. Kuma sannan kada a manta jalabi turarensa, in kana so ka dinga ganin saurin ijaba, to ka samu turaren alƙalin goma wannan kenan, ko turaren kafin kafin, nawa ya ƙare, to sai ka same shi, to ka shafa sanda za ka yi aikin jalabi, za ka ga ijaba tana sauri. Misalin aiki da turare da kuma aikin da ba turare, kamar in ce ka taho Kano ne daga Sokoto, to mai turare sai ya hau mota, shi kuma wanda ya aiki ba turare sai ya hau keke ko babur. To shine bambancin, kaga na mota zai riga zuwa. To haka malaman suke kwatanta misalin yin aiki a shafa turare da yin aiki ba a shafa turare ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato idan da turare mala'iku sun fi halarta, su kuma mala'iku amin suke yi a bisa addu'o'in da ake. Sai wani ya ce to wannan a ce wani turare ya aka, a'a, shi turaren yana kawo mala'iku ne guri, suna son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Abin da yake cutar da bani adam yana cutar da mala'ika. Mala'ika bai son wari, aljanu kuma suna son wari, suna son najasa. Shi yasa in an yi asiri sai a kai najasa saboda aljanu suna so. Saboda haka sai ka ga asiri ya tashi. To mala'iku kuma suna son ƙanshi, ba su son wari, ba su son wari. To da haka in aka sa turare sai su halarta, in sun halarta kuma amin amin suke bisa addu'o'i, to sai ka ga ijaba ta fi sauri. To shine dalilin da yasa aka ce a dinga saka turare idan za a yi aiki. Sannan farin tufafi da aka ce a sa in za a yi aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ilbasu min thiyabikumul bayada fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum, aw kama qala alaihi wasallam. Allah ya ce in za ku sa tufafi ku dinga sa kalan fari domin ya fi kowane tufafi, kuma ku yi wa matattun ku likkafani da shi. Saboda haka fari ya fi kowane tufafi. Duk wannan ana yi ne don neman ijaba gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ka saka farin tufafi bayan kai alwala ka sa farin tufafi ko farin hijabi mace, aka shafa turare inda akwai, in babu kuma ba dole ba ne ka shafa turare, in ba wannan ɗin kuma wanda kake da shi ka fesa sa. To sai ka zauna sai ka karanta suratul Isra'i daga farko zuwa ƙarshe ƙafa 7, amma zama ɗaya ake yi. Ka iya shigar da niyyar buƙata sai ka yi aikin. Zama ɗaya za ka yi ka yi. Kuma shi aikin sau ɗaya ne, sai dai in ka so ka maimaita wannan kuma kana da dama. In ka so ka maimaita kana da dama. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalam.